Ran sarki ya daɗe.
Dan gaci bulbun wati.
Ran sarki ya daɗe. Ran sarki ya daɗe.
Kullum muna sake faɗa, haka yake ta jaddadawa. Duk sanda aka samu yanayi irin wannan, aka naɗa wani a matsayin fada, mukan sake tunatar da duk wanda Allah ya ba ko wanda Allah ya ba wannan matsayi, mukan sake tunatar da shi cewa a ci gaba da kyautatawa, a yi biyayya, a girmama manya. Musamman ita biyayya a irin wannan tsari namu shi ne ƙashin baya. Domin idan ba a biyayya, to lallai mutum ba zai shi ma ga yadda yake so ba. Kuma duk hakimi ko dagaci ko mai unguwa da baya biyayya, baya karɓar umarni, to lallai shi ma ba zai yadda yake so ba. Muna sake umartar ku da aka naɗa yanzu, da ma wanda aka naɗa tun a baya, da ma wanda za a naɗa nan gaba. A ci gaba da biyayya ga na gaba. A ci gaba da biyayya ga masarauta, a ci gaba da tausaya wa jama'a. Wanda ya sa muke ta nanata wannan magana ta biyayya, ta biyayya. A tsari, kamar yadda na faɗa, irin wannan biyayyar nan tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Saboda haka muna sake umartar ku a je a zauna da jama'a lafiya. A rungumi 'yan uwa a zauna lafiya, a ci gaba da haƙuri da juna. Muna yi muku fatan alheri. Allah ya sa wannan nauyin da Allah ya ɗora muku ya taya ku sauke mana baki ɗaya.